Na'am.
Batun wani ya yi tambaya game da batun hakka kadirihi wa miqdarihi azim.
Na'am.
Bayan ka faɗi wannan, na ji ka ce in haka ne, ka ce kaman akwai salati in ma'ana ne, akwai wanda salatin da ya fi na salati Ibrahimiyya ma'ana. Malam, haka ka faɗi ko abin ko dai ne ban ji shi da kyau ba, da ina so a maimaita wurin.
To masha Allah. Zan maimaita a kashin.
Na'am.
Yawwa. A watan ba na faɗa ba ne, na nakalci maganan bin ba, afwan, Nasiruddin Albani ne.
Na'am.
Yake cewa idan ana maganan ma'ana, wata an ce ma'ana girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, hadisin da yafi girmama, salatin da yafi girmama manzan Allah, to akwai hadisi salatai da suka fi girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da as-salatul Ibrahimiyya. Watan abin da mutane ke buƙata su fahimta a cikin as-salatul Ibrahimiyya abu ne mai sauƙi. Allah subhanahu wataala ne ya umurni da ayabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wani ya zo yake cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ya za mu yabe ka? A ka'ida sahabbai ma suka ce sai da muka yi fatan dama bai tambayan ba, ya za ka zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ya za mu yabe ka ya Rasulullah? To dama abin da kake zato daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a nan wajen shine tawazu, kuma shi yayi. Sai ya ce to ku ce Allah ya yi mun irin na Annabi Ibrahim a babin tawadu'u. Amma in a gaskiya ne, ai sai dai Annabi Ibrahim ya sami albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata in dai maganan matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na hakika ne, to amma sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi a babin tawadu'u da kaskantar da kai wanda ake dama san shine halinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai ce to ku ce Allah yayi mun irin yanda yayi wa Annabi Ibrahim. Saboda haka matsala ce ta yabo. Idan Allah subhanahu wataala yayi wani bawansa ilhama, ya sami wani yabo ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gwargwadon iyakar riskansa, zai yiwu ya halatta, zai iya yin abinsa. Ba wani malami wanda ya ce ba za a yi wannan ba, balle wanda yake da asali da isnadi irin salatul fatih.
Na'am, salamu alaikum.
Ya tabbatar da maganar da na faɗi.
To shikenan, mun gode da Allah.
Na'am. Ban sauka ba.
Na'am.
Ina so kan wannan ne zai magana.
To.
Kuma ciki ya ce, malam ya ce wani ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana neman ya za a yi bi Annabi Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Kamar haka malam ya faɗi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisi ya zo wanda ya zo ya tambaye ta, arafna salamu alayka wa kaifa salatu alayka. A Hausance malam ya fi ni jin Hausa, ya fi ni fahimtar Hausa, ya fi ni fahimtar Larabci, amma akan ƙaramin almajiri salatu ala nabi ba yabo ba ne. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hana a yabe shi kamar yanda Nasara suka doki Annabi Isa suna yabon shi. Amma abin da nake son tambayi malam magana guda ne, abin da ya fita bakin Annabi Muhammad yake a yi masa, kamar yadda yake kulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad har zuwa ƙarshe, kamar da malam ya faɗi, abin da ya fita bakin Annabi Muhammad ya yi wani abu ya fito bakin wani koma bayan Annabi Muhammad ya fi na Annabi Muhammad.
To na ji tambayar, a bani dama in amsa.
Na'am.
Na'am.
Shukran. Shi dai salamu alaikum.
Za ka iya dawo da shi layi daga baya.
To.
Ba komai. Wato salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin da ya faɗa na farko game da itra'i, la tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Shi abin da ake kiran shi ne ziga, watan a wuce iyaka cikin ziga mutum, ba yabo ba.
Na'am.
Yaban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salati nau'i ne na yabo da thana'i. So itra'i irin na nasara ga Annabi Isa alaihi salam shine har akai zuwa ga jingina masa sifofin uluhiyya, a ce masa dan Allah ne ko makamancin wannan, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a wannan wajen. Wani yabo ya zo daga bakin wani bawa ba na a ce ya fi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Can nan wajen mas'ala ce da take buƙatan fahimta na ilimi. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu azumi yake yi a wata, a sati, ba Litini da Alhamis ba?
Na'am.
Idan ka ɗauki azumi kana yin kai ɗaya ka sha ɗaya kullum, ka yi wanda ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba ka yi ba ko? Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi ya fi kowanne, na Annabi Dawud alaihi salam, kuma ba shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba.
Na'am. Na'am.
Azumin Annabi Dawud alaihi salam ya ce shi ya fi kowanne.
Na'am.
In ka zo wajen layya, musamman a mazhaba ba na Malikiya ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi layya da rago ne.
Na'am.
Ko dhaha bi kabshaini akranaini amlahaini.
Amlahain.
Sallallahu alaihi wa sallam. A wajen malaman Shafi'iyya, kayi layya da raƙumi yafi kayi layya da rago. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Ko da yake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da rago yayi, sai a ce shikenan ga wani yayi na wanda yafi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi da'awan an yi na wanda yafi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
La.
Abinda mas'ala take a nan wajen, kuma sun dogara da hadisi ne, hadisin umarni zuwa sallan Juma'a, wanda ya tafi a rasa'ar farko kaman ya karrabar da raƙumi ne. Suka ce to sai suka gaje kuma ba a ambaci wanda ya karrabar da rago ba sai a sa'a ta uku. Saboda haka suka ce wannan zahiri ne yana nuna wanda ya karrabar da raƙumi yafi wanda ya karrabar da rago. Ba su bambance tsakanin layya da udhuhiya da hadiya ba. Sabanin malaman Malikiya sun bambanta. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka shi ita matsalar a nan wajen ana lura da siyaƙi, menene siyaƙin ya zo. A manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi umarni, yakan yi umarni wani lokaci a fahimci cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan umarni a babin sauƙaƙa wa mutane. Idan mutum ya ɗauki abin da yake ya fi wannan, baya nufin ya saba, baya nufin ba zai sami lada fiye ba. Don haka nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da salati gare shi ne a babin tawadu'un da ya dace da shi sallallahu alaihi wa sallama. Sannan bawan Allah inda ya kuskure shi mai wannan tambayoyin, ni fa duka maganar da na faɗa cewa na yi Sheikh Nasiruddin Albani ya faɗa a littafinsa Sifatu Salatin Nabi. Wannan Sifatu Salatin Nabi tana nan a hannun kowa, in tana hannunsa yanzu ya buɗe tsab'an Almaktabul Islami, wanda shine mafi shaharan tsab'an wannan littafin, ya buɗe shafi na 74 zuwa 75, zai sami wannan maganar da nake cikin faɗi a cikin hamish ɗin littafin. Saboda haka maganar Nasiruddin Al-Albani ne, kuma duka malamai sun karɓe shi da kabul. Al-Imam An-Nawawi ya tabbatar da wannan, yayi magana akai, malamai da yawa sun yi magana akai.